Yau albarkacin yau Juma'a na ce bari na gaya muku wasu sirrika na riƙe miji wanda da yawan mata ba su san su ba. Wato really maza halittu ne masu sauƙi wanda in dai har za ki tsaya ki fahimci mijinki, ki masa abin da yake so, to shi da kansa zai bari ki mallake shi, ba sai kin je wasu gurare an ci kuɗinki a banza ba. Yau sirri na farko na abin da maza suke so kuma suke buƙata shine emotional support. Daga cikin abubuwan da emotional support ya ƙunsa akwai respect. Respect shine girmamawa. In dai har zaki girmama mijinki, to zaki sha da abubuwa da yawa. Likewise, duk soyayyar da zaki nuna wa mijinki, in dai har babu girmamawa, to kin yi a banza. Sannan daga ciki akwai appreciation, wato godiya kenan. Dukkan namiji yana so a gode masa a bisa abubuwa da ya miki. Wato in kin san me kike, har abubuwan da mijinki ma bai miki ba, ki ringa gode masa a kansu. Za ki ga ya fara miki wannan abubuwan. Sannan namiji yana so ki zama kwanciyar hankalinsa. Wato in zai fita ya yaƙi duka duniya, ya san idan ya dawo gida zai samu kwanciyar hankali. Sannan ki zama reliable, wato zai iya dogara da ke a kowane hali. Sannan idan ya faɗa abu ki ringa ji kuma ki zamanto kina fahimtarsa. Sannan namiji yana so ki trusting ɗinsa, wato ki yarda da shi. In duk duniya za ta juya masa baya, ke za ki karɓe shi hannu biyu. Kuma sannan ki so shi a yadda yake, kar ki ringa ƙoƙarin canja shi. In dai har haka ta kasance, to shi da kansa zai ringa ƙoƙarin canjawa. Sannan namiji yana buƙatar freedom, wato a wasu lokuta yana buƙatar 'yancin kai. Ki ringa bari yana wasu abubuwa da yake so da kanshi, kar ki ringa nanike masa komai tare za ku yi. Sannan namiji yana so ki zama mai gaskiya, mai basira kuma mai fara'a. Sannan a wasu lokuta namiji yana so ki zamar masa kamar wata ƙaramar yarinya. A wasu lokuta kuma yana buƙatar ki zama babban mace mai hankali, kowanne da lokacin da ake buƙatar shi. To sirri na biyu shine physical appetite, wato kowane namiji yana da kwaɗayi na abinci. Kar ki wasa da wannan, ki daina bari mijinki yana zama da yunwa. Bature yana cewa "A hungry man is an angry man", wato in dai za ki ringa barin mijinki yana zama da yunwa, to zai ringa tayar miki da hankali kuma zai ringa ɓata miki rai. A duk lokacin da muka fita muka dawo da yunwa, so muke mu ga abinci ko kuma abinci. Wato basically kawai ku ɗauka kowane namiji ɗan ƙungiyar manda ne kawai. To sirri na uku shine sexual appetite, wato kowane namiji yana da yunwa ta saduwa, at least masu lafiyar cikinsu kenan. To don haka sai ki ƙoƙari ki ringa ƙosar da shi ta wannan ɓangare, at least idan bai fara biye-biyen mata ba kenan. Dan masu irin wannan halayyar ba a ƙosar da su. Maza sai a ji tsoron Allah a bar wannan halayyar mara kyau don ba a ƙoshi, dan in za a tara maka mata 1000 to sai ka nemi wata. Sai sirri na ƙarshe shine visual appetite, wato kowane namiji yana so ya ringa ganin abu mai kyau. In ma ba mai kyau ba ne, to a ringa gyara shi kuma a ringa kula da shi. To don haka yana da kyau ki ringa kula da lura da jikinki, ki ringa tsafta sannan ki ringa kwalliya. Kai kuma namiji, kayan da kake gani a waje suke baka sha'awa, to sai ka siya wa matarka ta ringa sa maka su a gida, ke kuma kar ki ji kunya. To wannan kenan. Duk lokacin da kuka je wata mace tana cewa namiji ƙanin aljanna ko ƙanin mutuwa, to ku tabbata cewa bata fahimci mijin nata ba ne. Sannan a ƙarshe ina so mata ku zo comment section ku rubuta mana abubuwa da kuka fi so kuma kuke buƙata daga maza, don ina so na tattara na compiling na video next.